Masoya Barca, ga labarai guda bakwai da suke tashi a wannan safiyar na Barcelona. Xavi na ɗaya daga cikin 'yan takarar maye gurbin Jorge Jesus a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Shi dai Xavi tun da ya bar Barcelona har yau bai soma aiki ba. Raɗe-raɗi na ta danganta shi da kulabluka daban-daban. Amma dai a yanzu Sky Sports ta rawaito cewar tabbas Xavi na cikin wayanda za su maye gurbin mai horarwa Jorge Jesus a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Labari na biyu, Jordi Masip, tsohon mai tsaron ragar Barcelona, ya ce tabbas idan Ter Stegen yana cikin ƙoshin lafiya, shi ya kamata ya buga wasan ƙarshe na UEFA Champions League idan Barca ta samu damar buga wasan. Shin kuna ganin ya kamata a bawa Ter Stegen dama fiye da Szczesny? Labari na uku cewa yayi ƙwallaye 19 da kuma taimako guda huɗu da Ferran Torres ya zura a cikin mintuna 1742 ya sa Barca ba za ta sake nemo ɗan wasan gaba ba. Saboda haka Barca za ta mayar da hankali kan ƙarfafa bayanta ne da kuma nemo ɗan wasan gaba da ke buga gefen hagu a ƙungiyar, kamar yadda jaridar Diario AS ta rawaito. Shin kuna ganin wannan shawara ce mai kyau? A labari na huɗu kuwa, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na AS Monaco ɗan shekara 20 da ke buga gefe gaba a ɓangaren hagu, wato Elise Ben Seghir, na mafarkin buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa. Ɗan wasan mai iya kai hari da farmaki da kuma yanka a gaba ya ce shi fa yanzu a tafau burin shi ya buga wa Barcelona wasa, kamar yadda jaridar Diario Sport ta rawaito. 'Yan amana, shin za ku so ganin wannan ɗan wasa a Barcelona? A labari na biyar kuwa, duk da cewa Barcelona kusan ta gama komai da ɗan wasa Jonathan Tah, to alamu farko-farko na ƙara nuna cewa Xabi Alonso na ƙoƙarin dakatar da Jonathan Tah domin ɗaukar shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tare da arcewa da shi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shin kuna ganin wannan abu zai taɓa ƙungiyar Barcelona ko kuwa a'a? Umma ta gaida Aisha. Jaridar Mundo Deportivo ce ta rawaito. A labari na shida kuwa, jersey ɗin da Barcelona ta haɗa na haɗin gwiwa ita da mawaƙin nan Travis Scott ya tara euro miliyan 1.500,000 a cikin awa ɗaya kacal da rantsar da soma siyar da waɗannan riguna. Tuni ma an riga an sayar da rigunan gabaki ɗaya da za a buga El Clasico tsakanin Barcelona da Real Madrid a gidanta, kamar yadda jaridar Scope ta rawaito. Labari na bakwai, Flick na ba da himma sosai a wajen gyara dabarun kaiwa Barcelona hari a wajen sa kai da kuma bugun tazara, wanda a atisayen da Barcelona ta yi gabaki ɗaya jiya, wannan shine abin da aka fi mai da hankali a kai. Shin kuna ganin Barcelona za ta iya magance wannan matsala? Kada ku manta, a wasan da Barcelona ta buga na watan da ya wuce, kwana biyar aka ci Barcelona, inda guda biyu suka zo a wasan da Barca ta buga da Inter Milan. Shin me za ku ce game da waɗannan labarai guda bakwai, kuma wanne ne ja hankalinku, 'yan amana? A huta lafiya.